To, a wannan karan muna ɗauke da sirrin gidan Sarki Ali Nuhu tare da Fatima 'yarsa. Kamar yadda muka riga muka rubuta a cikin wannan bidiyo. Kamar yadda mutane suka sani cewa abubuwa da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood gida-gida ne. Ma'ana dai za mu yi magana akan sirrin gidan Ali Nuhu. Idan muka ce sirrin gidan Ali Nuhu, ya kasu kashi biyu. Akwai gidan Ali Nuhu na Kannywood, akwai kuma gidan Ali Nuhu na ainihin cikin gidansa da iyalansa. To, za mu tattauna akan sirrin gidan Ali Nuhu. Kamar yadda mutane suka sani cewa a cikin masana'antar Kannywood, dama mun sanar da ku a wasu bidiyon ɗinmu da suka gabata cewa ba ku kaɗai ne kuke kallon waɗannan bidiyon ba, akwai jaruman masana'antar Kannywood wanda sirrikan da muke kawowa da bayanan da muke kawowa, wasu da dama in dai mutum ba shekara 20 yayi a cikin masana'antar Kannywood ba, ba zai taɓa sanin su ba. Ma'ana dai wanda yake ciki ma ya ɗauki wannan shekarun, wani abin ya faru a wasu ɓangarori wanda shi baya gurin. Muna ɗauko labarai ne na da wanda suka faru da kuma na yanzu waɗanda suke kasancewa da kuma abubuwan da suke faruwa a cikin location, ko da kuwa ba zai yi wa jarumin da muka faɗa daɗi ba. Ma'ana dai idan wani kuskure ne, muna yin magana akan jarumi don ya ji ya gyara. Sakamakon mun ga jarumai da dama suna sauraron wannan shiri namu. To, za mu antaya cikin shirin yanzu yanzu. Kamar yadda aka sani, mun ce sirrin gidan Sarki Ali Nuhu, yadda ake bibiyar Sarki Ali Nuhu da sharrika a kodayaushe, wasu kuma suna bin sa ne da adawa, wasu kuma abin yana wuce adawa yana komawa hassada. Lokacin da 'yar gidan Sarki Ali Nuhu, Fatima Ali Nuhu, ta taso, ko kuma tun ma kafin tasowarta, an ga yadda Garzali Miko suke da kyakkyawar alaƙa da gidan Sarki Ali Nuhu. Tun kafin ma a yi wancan fim ɗin, an masa ladabi da biyayya lokacin da ya tattara jaruman, kamar yadda muka taɓa sanarwa cewa ya ɗebo jarumai da dama maza ya yi musu fim, wanda kuma da kuru ne ya ɗauko su ya mai da su jarumai. Akwai irin su Shamsu Ɗan Iya, akwai irin su Garzali Miko da sauransu, wanda an sani ɗaya daga cikin su ma laitina ne, fitila yake haskawa, a iya cewa ɗan bayan fage ne, kamar yadda ake kiransu cewa mutanen ɓoye. Amma dai yana da kyakkyawar alaƙa da gidan Sarki Ali Nuhu, wanda za a dinga ganin hotunansa da ƙananan yaransa kuma a falon gidan sarkin. Haka dai Garzali Miko aka ci gaba da gwagwarmaya da shi a wannan lokacin, har Allah ya sa Sarki Ali Nuhu ya ɗauki lokaci a dukkan su jaruman da ya ɗauka ya saka su a cikin wancan fim ɗin. Wanda daga baya ma aka dinga ganin Fatiman ta girma, suna yin hotuna da shi Garzali Mikon, har ake cewa Sarki Ali Nuhu Garzali Miko zai ba 'yarsa. Wasu kuma suka dinga ganin Hamisu Breaker ya taso a wancan lokacin yana tashe yana waƙa. Suka dinga haɗa hotunan Fatima Ali Nuhu da ita da shi Garzali Mikon a gefe, ma'ana dai ana nufin cewa Fatima Ali Nuhu, wato Hamisu Breaker ya kasa shi. Wannan haɗe-haɗen da ake yi na 'yan social media ne, ba gasken al'amari ba ne, wanda kuma ana ganin cewa ɗaukakarsa ta iya sa Ali Nuhu ya bashi a wato shi dai Hamisu Breaker kenan a wannan lokaci da ake ta wannan ja'in jaɗin. To, duka hakan dai bata kasance ba. In ka ɗauko hotunan tarihin ita kanta Fatima Ali Nuhu da Garzali Miko, za ka tabbatar cewa Garzali Miko da ya daɗe gidan Ali Nuhu yana bauta, har Allah ya sa ya samu wannan babbar kujera, aka saka masa da mafificin alkhairin abin da ya aikata. To, first ɗin da Fatima Ali Nuhu ta yi a hotunanta na birthday, ba a ga al'umma suna yaɗa su ba kamar yadda ake yaɗa wata alfasha, wanda wasu ma suna zargin cewa AI ne, kamar yadda za mu kawo muku a cikin wannan bidiyon irin turka rawa da ta yi, wasu kuma suke ganin rawan ma akwai rashin da'a, wanda kuma suna ganin wannan abin, wannan bidiyon nata, abin ya wuce ma rawa, ya koma fitsara, wanda suna ganin ba ma Fatima Ali Nuhun bace, AI ne. Wasu kuma sun tabbatar da cewa eh, akwai hoton Fatima Ali Nuhun, amma dai wannan fuskar dai ba fuskar ta bace. Wasu kuma sa iya cewa a'a, wannan fuskar ta ce. To, kafin mu tafi cikin shirin gadan-gadan, an san sirrin gidan Ali Nuhu wani gida ne wanda a cikin masana'antar Kannywood da gidaje sun rushe, katangun sun faɗi, amma gidansa ne katangarsa har yanzu tana nan a tsaye. Idan aka ce sirrin gidan Ali Nuhu, wata katanga ce wacce idan aka haura shinge, ma'ana aka shiga wa mutum ta ƙofa, za a iya ganin wani abu wanda ya yadda a gani. Idan kuma haurawa aka yi ta katanga, to za a ga wani abu wanda mai gidan bai yadda a gan shi ba. Shine shinge, shine katanga da ake yi. Wanda kuma an samu irin tarbiyya da Ali Nuhu ya bawa Fatima, kamar yadda kuke gani cewa ta kasance lokacin da aka samu wata ja'in jama tsakanin Ali Nuhu da Adam A. Zango, yarinyar dai bata shiru da bakinta ba, sai da ta yi magana. Kuma mutane sun yi tunanin cewa me zai fito daga Fatima Ali Nuhu a bakinta, sakamakon cewa Ali Nuhu dai mahaifinta ne.
Ga kuma Adam A Zango can ya hau social media, wasu mutane suna ziga shi yana wasu maganganu, wanda wasu ma suke cewa Adam A Zangon ba dan yayi bidiyo ba, wasu maganganun ba za a tabbatar da cewa idan rubutaccen al'amari ne, a iya cewa wasu ne suke rubutawa a social media. Sai dai cewa wasu bidiyo ne suke bayyana daga shi Adam A Zangon a wannan lokacin, wanda ana ganin cewa tabbas an samu tabbaci tun kafin ma AI ta ƙarfi wannan abin ya faru, an samu tabbacin cewa Adam A Zangon ne. Buɗar bakin Fatima Ali Nuhu, abinda ta ce da ya posting ɗin hoton Ali Nuhu da shi hoton Adam A Zango ɗin a wannan lokacin a cikin akawun ɗinta, abinda take faɗa shine cewa "Daddy and Uncle Adam A Zango". Wannan abin ya ba wa mahassada da makiya mamaki, wanda su so su yi amfani da rubutun da yarinyar ta yi su shigar da wani abu su ƙara hargitsa masana'antar. Ma'ana dai a ce an ɗauko waccan rigima tana ta yawo, sannan kuma 'ya'ya ma sun shiga cikin rigima. Duk da dai a ce Adam A Zango a lokacin Haidar ƙaramin ɗansa, babban ɗansa yana ƙarami bai girma ba, sai dai a ce yaran Adam A Zango ne suke shiga masa wasu rigingimin, wanda kuma ana ganin shi ma yana yin rubuce-rubuce kuma yana bayyana a cikin bidiyo a cikin wasu rigingimin da fitintunin na gidan Sarki Ali Nuhu. Wanda kuma dama da dama ba a taɓa ganin Ali Nuhu ya yi bidiyo akan wasu abubuwa da suke faruwa da rigingimu a cikin masana'antar Kannywood ba. Sai dai kuma ana ganin cewa wasu mutane ne suke shigan masa rigima idan ta faru da sarkin. Kamar da za mu kawo muku bidiyon Fatiman, ku da kanku ku za ku yi alƙalanci. Idan Fatima Ali Nuhu ce ta tikara wannan, to dai ana iya ganin cewa wancan birthday ɗin shi yasa ta yi wancan rawan, ko kuma wancan bikin kammala digiri ɗinta da ta yi, ko kuma shi ne yasa ta yi wannan rawar ta tashi. Yadda 'yan matan TikTok ake ƙorafe-ƙorafen su. Allah ya ji kan darakta Nura Waye da ya magana akan jaruman TikTok a wancan lokacin. Ashe a iya cewa 'ya'yan jarumai ma za su iya tika waccan rawar wacce malamin daraktan kuma sha'iri kuma babban malami na addini shi Nura Waye kenan, kuma daraktan da yake gabatar da shirin Izzar So, yake zuba hadisan Annabi alaihi salatu wassalam, ya yi kira ga jarumai a wannan lokacin, ya yi musu nasiha. Bidiyon bai ɗauki hankalin al'umma ba sai bayan rasuwar bawan Allah aka dinga ayyana bidiyon ana sakawa ana masa addu'a. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ji kanmu. Wannan dai sirri na gidan Sarki Ali Nuhu, za mu cashe da wannan rawa, ko kuma in ce za ku cashe, dan mu tuntuni mun riga mun cashe. Ku cashe da wannan rawa da Fatima Sarki ta yi a cikin wannan bidiyo. Shine zai zame mana kusan concluding ɗin wannan bidiyon na karkare shi. Sannan kuma idan ta gama rawar, za mu ɗauko wasu ƙarashin bayanai wanda ku ne za ku yi alƙalanci a cikin ƙarshe.
To dole ne jama'a su yi tambaya su ce Ali Nuhu ya yi magana akan abin da 'yarsa take aikatawa a cikin shafuka da dama? Duk da dai rawar TikTok ta zame wa mata wani abu na nishaɗi, amma dai ya kamata Ali Nuhu ya yi magana. Kamar yadda jama'a suke tambayar cewa Ali Nuhu ya yi magana ma akan abun ko kuma bai yi ba. To ga rahoton yadda ya kama game da wannan bidiyo da yake yawo a cikin shafuka da dama, duk da dai ba shafi ɗaya ba ne, aƙalla shafi ya fi 100 wanda ya wallafa wannan bidiyos ɗin na Fatima Ali Nuhu. Duk da dai cewa ya kamata a ce sarkin ya gani kuma ya yi magana, dole ne. To da farko dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima Ali Nuhu, kamar yadda ake gani, ya ce ga Sarki Ali Nuhu, ya ce ga jarumi Sarki Ali Nuhu a masana'antar Kannywood, wanda wannan bidiyon nata ya bayyana a cikin kafafen sadarwa social media. Mutane da dama suna faɗa albarkacin bakin su akan wannan bidiyo da ta yi a matsayin take cewa ita ce special day, happy with special day. To tunda dai na'ura AI ta zo, daga nan kuma aka daina samun wani sahihin bidiyo na gaskiya akan wani mutum mai daraja ko mai kima ko wani mutum da ake so a tabbatar da wani abu. Za ka iya ganin bidiyon mutum, amma da yayin da aka tabbatar da bidiyon kuma sai ka je kai bincike, sai ka ga ba bidiyon ba ne. Amma kai haka ka gama tabbatar da cewa shine yake cashe rawa, yayi kaza, wani ya gaisa da wani, wani ya daki wani. Idan ba a manta ba, shugaban ƙasar Najeriya ya zazzabga wa shugaban ƙasar a lokacin da yake cewa zai kawo hari, bidiyon haɗa shi akai, wanda kuma na'urar AI ce ta zo ake haɗa abubuwan da yake kamata. Wannan hoto na Fatima Ali Nuhu, tabbas akwai hoton, amma bidiyon baka da yaƙini a kansa. Sarki Ali Nuhu yana iya ƙoƙarin ya tarbiyyantar da 'ya'yansa, musamman ma ya janye ta daga cikin masana'antar Kannywood, duk da dai an ce zaɓi ya bata, ta zaɓi cewa bata da sha'awa ta ci gaba da fim, amma da farko ya saka su duka biyun, wanda kuma tabbas ba a ganin abu a cikin wannan sashikan da ake tabbatarwa a ce wannan abu na gaske ne. To Allah da ya shirya, Allah kuma ya sa. Bidiyon mu na gaba shine abin da 'yan comment section suke cewa. Abin mamaki, za ka yi mamakin masu comment section ɗin nan, su ma dukkan su musulmai ne. Abin mamaki, rayuwa ke. Wani abin mamaki ma da abin haushi, malaman addini su ma an fara musu irin wannan haɗe-haɗen bidiyon. To kaga ga.
Babu wani mutum da zai tsallake wannan tarko, ballantana Fatima a gidan Sarki Ali Nuhu. Allah ya samu dace.
Nan karkare rawar kenan, kamar yadda muka alkawarta wa mutane cewa za mu yi ƙarashin bayani idan wannan rawa ta ƙare, wanda mai kallo muna jiran a cikin comment section za ka iya rubuta mana mai ka fuskanta game da wannan rawa da wannan yarinya ta yi da kuma shimfiɗa da muka yi kafin zuwa kan wannan rawa. Sai mun ji daga gare ku. Sannan muna gaya wa al'umma cewa masu bibiyan mu, waɗannan bidiyo muna kawowa ne saboda labarai ingantattu daga cikin wannan masana'anta, kuma duk muna yi ne don nishaɗinku. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin videos ɗin daga gare mu a cikin wannan tasha. Labaran masana'antar Kannywood, tsoho da sabo.